Ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kada ku riƙa cin riba wato ninkin ba ninki. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, kuma ku kiyaye Allah, akwai fatan za ku samu tsira.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin, kuma ku kiyaye wannan wuta wacce take ranar alkiyama, allati u'iddat lil kafirin, wacce aka yi tanadinta aka shirya ta domin kafirai.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Wa ati'u Allah war rasula, kuma ku yi ma Allah biyayya da shi da manzonsa, la'allakum turhamun, akwai fatan za ku samu rahamar Allah in kuna biyayya gare shi da kuma manzon shi.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, kuma ku riƙa yin sauri kuna gaggawa ta wajen neman gafaran Allah mahaliccinku. Wa jannatin, ku riƙa yin gaggawa wajen neman gidan aljanna, arduha samawati wal ardu, wacce faɗinta ya kai sammai da ƙasa, uiddat lil muttaqin, an shirya ta don masu kiyaye dokokin Allah.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Suwaye masu shiga aljanna masu kiyaye dokokin Allah? Allah ya ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra, su ne waɗanda suke taimakawa da dukiyansu a halin samu da rashi. Suna da shi suna bayarwa, ba su da shi ma suna bayarwa. Domin abin da ake nufi da ka bayar lokacin da baka da shi shine ka bayar ko da abin da ka mallaka kaɗan ne. Suna ba da taimako da dukiyansu a halin da suke cikin wadata da kuma lokacin da suke talauci, a halin daɗi da ɗaci, fi sarra'i wa barra wal kazimin al-ghaiba, masu haɗiye fushi suna cikin waɗanda ke shiga gidan aljanna. Allah ka sa muna ciki. Wal afina anin nasi, da kuma masu yafe wa mutane laifukan da suka yi musu. Wallahu yuhibbul muhsinin, lalle Allah wato kuma shi Allah yana son masu kyautatawa. Akwai saura.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Wallazina idza fa'alu fahishatan, kuma masu shiga gidan aljanna su ne waɗanda idan suka aikata wani alfasha, wato sun aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko sun cuci rayukansu, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, su nemi gafaran zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke iya gafarta zunuban bayi in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dagewa akan wancan laifi da suka yi ma Allah alhali suna sanar cewa abin nan ba shi da kyau. Mutanen ƙwarai suna tuba ga Allah, wato suna barin laifi idan sun tuna suna sabon Allah, nan da nan sai su tuba ga Allah su daina aikata wannan aikin. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim. Waɗanda aka ƙirga ɗin nan, waɗanda suka bar mu'amala da riba, waɗanda ke kiyaye shiga wuta a ranar alkiyama, waɗanda ke biyayya ga Allah da manzonsa, waɗanda ke gaggauta neman gafaran Allah, waɗanda suke rige-rige wajen neman gidan aljanna, waɗanda suke taimakawa da dukiyansu a halin samu da rashi, masu haɗiye fushi, masu yafe wa mutane, masu neman gafara, waɗanda ba su nacewa a kan laifi, jaza'uhum maghfiratu min rabbihim. Sakamakon su shine samun wata gafara ta Allah mahaliccinsu. Duk wanda ya dage da ibada a nan duniya to zai samu gafaran Allah. Wa jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sannan za su samu su gidaje na aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna dawwama cikin gidajen aljanna. Wa ni'ma ajrul amilin, Allah yake madalla da ladan masu aiki, wato sai kayi aiki kake samun gidan aljanna. Allah ka samu dace.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qad khalat min qablikum sunan, misalai sun shuɗe a gabaninku. Wato ita duniya in ka ce za ka miƙe ƙafa a cikinta, to in kai tunani akwai wanda ya miƙe ƙafan amma kuma ba ta kai shi ba. Wato Allah ke cewa waɗannan abubuwa da ake gaya muku su ne tsira gare ku. Idan kuka ce saba ma Allah za ku yi, to ai misalai sun gabata. Duniya ba yau aka fara ba, ba jiya aka faro ta ba ko shekaran jiya, ta daɗe. Kad khalat min qablikum sunan, misalai sun shuɗe a gabaninku. Idan ma garin da kuke babu misali, Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya cikin duniya ku sha kallo. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku dubi yadda ƙarshen masu ƙaryata Allah ya kasance. Kamar misali ƙasar Masar, wanda in ka je kaga gidan Fir'auna, duk duniya babu inda ake ziyarta a kalla kafirai daga ko ina kamar ƙasar Masar da suke zuwa ganin kabarin Fir'auna. Duk duniya ana cewa wannan shine abin mamaki na farko wanda ya fi girma a duniya. Har yau bature yana mamakin yadda aka yi Fir'auna ya gina wannan kabarin. Wato bulok din yadda ma aka yi shi har yanzu bature ya kasa gano sirrin shi. Allah ya ce to ku yi tafiya, idan garin ku babu abin misali, in ka shiga duniya za ka ga abubuwan misalai da yawa. Allah zai nuna maka ƙarshen maƙaryata waɗanda suka ƙi bin dokokin Allah. To saboda haka haza bayanun linnas.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Haza bayanun linnas, shi littafin alqur'ani bayani ne ga mutane, shiriya ce daga Allah, wa'azi ne amma ga masu kiyaye dokokin Allah. Don haka shi alqur'ani yana karantar da kai yanda za ka samu shiriwar Allah, sannan kuma alqur'ani yana maka wa'azi yanda za ka gama da duniyar nan lafiya. Akwai a Sheikh Abdulrahman As-Sa'adi mai tafsirin Taysirul Karimir Rahman, shafi na 115, ya karanta ayoyin nan da muka karanta na suratu Ali Imran, sai ya ce to wai me yasa Allah subhanahu wata'ala ya shigo da magana riba a lokacin da ake magana mai zafi akan yaƙi? Ana magana akan yaƙin Uhudu, yaƙin Bi'ir Ma'una, sai gashi Allah subhanahu wata'ala ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayoyi waɗanda suke magana akan riba. Me ya dalili? Sai ya ce wala Allah hikima wallahu a'lam fi idkhalihi hadhihi al-ayati. Mai yiwuwa Dalilin da yasa Allah ya shigo da magana akan cin riba, kuɗin ruwa, a lokacin da ake magana akan yaƙi, ana cikin magana akan yaƙi sai Allah ya shigo da magana akan cin kuɗin ruwa. Me yiwuwa hikimar da ta sa Allah ya haka? Asna'a qissati Uhud annahu qad taqaddama anna Allah ta'ala wa'ada ibadihi al-mu'minin annahum idza sabaru wattaqu nasarahum ala a'da'ihim. Saboda cikin bayanin da muka yi a baya, Allah ya gaya ma sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga yadda za a yi su samu taimakon shi. Idan suka yi haƙuri, suka kiyaye dokokin Allah, to Allah zai ba su nasara akan maƙiyansu. Wa khazala a'da'ahum anhu, kuma zai kunyata maƙiyansu. Domin mun karanta waɗannan ayoyin a baya, wajen da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan labarin yaƙin Uhudu, Allah bayani na tafi can gaba yake cewa kamar yadda muka karanta a baya, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatun, idan abu mai kyau ya same ku, tasu'uhum, yana ɓata ran kafirai. Kafirai ba su son wani alheri ya samu musulmi. Wa in tusibkum sayyi'atun, in wani mummuna abu ya same ku, ku musulmai, yafrahu biha, sai su yi murna. Allah yana ba mu labarin halin makiyanmu. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in tasbiru, inda za ku yi haƙuri, wa tattaku, ku kiyaye dokokin Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'an, makircin da suke kulla muku ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, saboda Allah ya kewaye duk abin da kafirai suke aikatawa. Wato kamar Allah yana gaya mana sharadi kafin mu samu taimakonsa, to fa sai mun yi haƙuri, mun kiyaye dokokinsa. Sun makala, sannan kuma sai ya ce istaqulu lil mu'minina.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بل إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 آلاف من الملائكة مسومين.
Istaqulu lil mu'minina, lokacin da kake gaya wa masu imani, alan yakfiyakum, ashe Allah bai isan muku ba? Allah yake tambayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tambayan sahabbansa a yaƙin Uhudu, ashe Allah bai isan muku ba? Allah ya wadace ku, kuma Allah yana iya ba ku taimako, an yumiddakum rabbukum bi salasati alafin min al mala'ikati munzalin, yana iya muku taimako da mala'iku 3000 waɗanda za a riƙa saukar da su daga sama saboda taimaka muku a lokacin yaƙi. Bala in tasbiru wa tattaqu, Allah ya ce haka ne, idan kuka yi haƙuri, kuka kiyaye dokokin Allah, wa ya'tukum min fawrihim hadha, su faɗa muku a irin wannan, wato da irin wannan garaje, yumdidkum rabbukum bi 5000, Allah zai ba ku taimakon mala'iku 5000 min al mala'ikati musawwimin, waɗanda suke da alaman tafiya yaƙi. Kenan Allah yana gaya masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kun yi haƙuri, kun kiyaye dokokina, to zan ba ku taimako har ma da mala'iku a lokacin yaƙi, kuma kafirai ba za su iya cutar da ku ba. To shine al-Imam Sa'ad ya ce fa ka'anna nufusa ishtaqat ila ma'rifati khilaf taqwa, sai zama kamar rayukan sahabbai suna so su san menene za mu yi wanda zai sa ka ba mu taimako akan maƙiyanmu.
Allati yahsulu biha an-nasr wal falah was sa'ada. Fa zakara Allah fi hadhihi al-ayati, shine sai Allah yake to idan kuna son ku ci nasara akan kafirai a lokacin yaƙi, kuna so ku samu nasara a kansu, to abu na farko shine ku kiyaye cin kuɗin ruwa. Wato dalilin da yasa kenan Allah ya kawo bayani akan matsala ta riba a lokacin da yake magana akan yaƙin da aka yi, yaƙin Uhudu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da za ku yi gudunsa shine cin haram. Matukar kuna cin haram to ba ku samun taimako na. Don haka yasa duka waɗannan ayoyin kowace Allah yana magana akan haƙuri da tsoronsa. Wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. Wannan kuma ya ce bala in tasbiru wa tattaku wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum. Ashe da'iman akwai buƙatar musulmi ya zama mai haƙuri, sannan kuma ya zama mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokinsa. Idan musulmi baya kiyaye dokokin Allah, to ko da sun tsaya faɗa da kafiri, kada ya yi tamanin samun taimakon Allah. Saboda wancan kafiri mai sabon Allah ne, kai ma musulmi mai sabon Allah ne, to wane ne ya samu taimakon Allah cikin ku? Sai Allah ya ƙyale ku, ku yi ta bugun juna. Wannan aya ta samu kuskuren fassara kamar guda biyu. Kuskure na farko, akwai waɗanda suke fassara ayan nan cewa riɓanya riba ga ɗan kasuwa haramun ne, saboda suna ɗaukan kalma ta arribuhu da kalma ta arriba suna ɗaukan ma'anarsu guda. Don haka yasa suke fassaran abin da Allah maɗaukaki ya faɗa aya ta 130, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sai suna ɗauka Allah subhanahu wata'ala da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba, kada ku ci riba abu'afan mudha'afa, ninkin baninki. Sai suka ɗauka ana nufin riba, kada ku ci riba ninkin baninki. Wannan fassara ne na jahilci, saboda akwai bambanci tsakanin kalma ta arribuhu da kuma kalma ta arriba. Wannan fassarar bai inganta ba. Dalili kuwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙayyade wa ɗan kasuwa riban da zai samu ba. Wanda shine abin da sunna ta karantar da mu, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas bin Malik, riwayar al-Imam Ahmad cikin al-Musnad da kuma al-Imam Tirmidhi fi kitab al-Buyu, hadisi na 314, da kuma riwayar Ibn Majah kulluhum min hadisi Anas ibn Malik, yana ba da labari ya ce galat si'ar ala ahdi Rasulillahi, zamanin manzon Allah farashin kaya ya tashi. Wato an samu tashin farashin kaya a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqalu, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, fakir lana, kai mana farashi mana. Idan ka yi mana farashi magana ta ƙare, babu sauran kuma yanda za a yi a samu irin wannan matsala. Sai manzon Allah ya ce inna Allah huwal musa'irul qabidul basit. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yin farashi da kansa. Allah shi yake karɓan farashi, kuma Allah maɗaukaki shi yake sauƙaƙe farashin. Wato Allah shi yake sauƙaƙe kaya, kuma Allah shi ke ƙuntata kaya ɗin yadda zai zama to ana neman sa a rasa, farashin ya hau, ko ana neman sa ya zama to ya yawaita, farashin ya faɗi. Wannan aikin Allah ne, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wani mutum ya ce zai ƙayyade ma kaya farashi, to ƙofa ce ta zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inni la arju an alqa Allah, an alqa rabbi wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi mazlamati. Ina fatan in haɗu da Allah ba tare da an samu wani mutum daga cikin ku musulmai yana nema na da wata cuta da ne masa ba, fi damin wala malin, ne wata ta zubar da jininsa ko dukiya. Don haka manzon Allah bai yarda an ƙayyade ma kaya farashi ba. Don haka cewar ga yawan riba da ɗan kasuwa zai samu, Saboda kiyaye halal, wannan ba shi da asali a shari'ar musulunci. Illa dai addini ya kwaɗaitar da mu mu yarda da farashi, mu yarda da riba kaɗan. An sai da kaya an ɗan samu riba ɗan kaɗan, mu yarda da shi, saboda albarkan da Allah ke ba ma ‘yan kasuwa yana ga wannan riban ɗan kaɗan, abinda shari'a ta karanta da mu kenan. Amma idan aka tsula ma kaya kuɗi, to albarka raguwa take, saboda hadisin Jabir bin Abdullah ya ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ma ‘yan kasuwa waɗanda suke sauƙi ma kasuwancin su, yake cewa: "Rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada." Allah, ina roƙonka kayi rahama, kayi jin kai ga mutumin da ke da sauƙi lokacin da yake sayan kaya da kuma lokacin da yake sayarwa. Kaga manzon Allah ya bar duniya, amma wannan addu'a tana nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi riko da ita, yana ta amsa wa Annabi Muhammad. Duk sa'ilin da aka samu ɗan kasuwa mai sauƙi wajen saya da sayarwa, to albarkan wannan addu'an na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya hau kan shi. Matukar an samu ɗan kasuwa mai sauƙi a kowane zamani, a kowace ƙasa, to wannan albarka zai hau kansa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 2076. Don haka Ibnu Rushdi a littafin Albayan wa Tafsil addu'an shi yasa bal yushkaru ala zalika an fi'lihi li wujuhin nasi wa yu'jaru idza fa'alahu li wajhi Allah. A nan duniya ma dan kasuwan yana ganin alama, saboda zai dinga samun godiya na bayin Allah a gabansa da bayan shi, sai ya ga alama kafin ya tafi lahira ya samu babban rabo a wajen Allah. Amma shara'i idza fa'alahu li wajhi Allah, idan sauƙin nashi yayi ne ba dan ya karya kasuwancin abokin cinikinsa ba, domin akwai wanda ke yin haka, ya sauwaƙe nashi kaya ne saboda jama'a su bar zuwa wancan shagon su dawo nashi, saboda haka iyakar rabonsa kenan, saboda bai yi don Allah ba. Amma idan ya karya farashin kaya ne liwajhi Allah, saboda neman yardan Allah, to wannan mutumin babu shakka akwai lada na nan yana jiransa a ranar tashin kiyama. Wannan asali da farashin kayan sayarwa da wato ladan aiki na ƙodago, wannan a shari'ar musulunci ba a ƙayyade shi ba. Mabnaha ala tarabi. Asali Allah ya ɗora abu biyu ɗin nan akan yarjejeniya ne tsakanin kai mai saya da kuma mai sayarwa, da kuma tsakanin kai mai bukatan a maka aiki da kuma ɗan ƙodago da zai maka aiki. A abubuwa biyu ɗin nan Allah ya gina su akan at-tarabi, saboda aya ta 29 ta suratul Nisa'i: ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku riƙa cin dukiya a tsakanin juna ta hanyar zalunci. Allah ya hana mu mu cuci juna, illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Sai dai fa idan zai kasance ta hanyar fatauci, ta hanyar saye da sayarwa, ta hanyar kodago. Yaya za a yi samu kuɗi daga wajenka kuma wannan kuɗin ya zama halal? Sai Allah ya ce an tarabin minkum, an samu yarjejeniya a tsakaninku. To wannan yarjejeniya shi ne kuskuren da jama'a suke. Mutum ya taho zai maka aiki, ɗan ƙodago ne. Kamata ya yi ya gaya maka kuɗin aikin da zai yi nan. Wannan aiki zan maka shi, rijiya ce zan tona maka, akan za ka bani 30,000. Ba zai faɗa ba sai an gama tonon rijiyan, sai ka ce masa nawa za a biya ka, sai ci haba, tsakaninmu da kai ai babu wani abu, abin da ka ga dama sai ka bani.
Da wannan ya cuci kansa, domin ya riga ya yarda da za ka ɗauki ₦10 ka ce to gashi a je a sha ruwa, a wajen Allah ba ka da laifi ko guda. Ya cuci kansa, domin abin da Allah ya faɗa illa an takuna tijaratan an tarabi. Kuma galibi waɗanda suke yin haka su ɗin suna da nufin zalunci, domin ba yanda za a yi mutum ya san kuɗin aikinka tunda ba sana'a shi bace. Misali ya kira ka zo ka tona min rijiya, sai shi ya taɓa tona rijiya bare ya san nawa ake biya idan mutum ya tona rijiya. Sai da ka gama tona rijiya sai ka ce abin da ka ga dama ka bani, ai muna wuri guda ne. Babu wannan sanayya a ka'idar musulunci, yarjejeniya in ji Allah, illa an takuna tijaratan an tarabin minkum, a samu yarda tsakanin juna. Kuma duk inda aka ce za a yi biya kuɗin aiki a irin wannan tsari babu yarda, domin da zaran ka bashi abin da ya gaza abin da ya kamata a ce an bashi, to daga wannan rana duk inda kuka haɗu ransa a ɓace yake, saboda shi yana ganin ka cuce shi, alhali kuma kai baka san abin da ya kamata ka bashi ba. Shi abin da yake nufi ka sa hannu aljihu ka bashi abin da ya sawwaka ko da 100,000 ne, a kada dai ya gaza akan abin da aka saba ba wa mutane. Wannan ya saba makarantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nawa kake sai da kaya? Wannan kaya zan sayar maka shi ₦10. To kuma ko da a ce kayan ₦5 ne, dan ya ninka farashinsa, idan ka yarda ka biya wannan kuɗi baka da laifi a wajen Allah, shi ma bai ci haramun ba. Babu adadi game da yawan riba da ɗan kasuwa zai samu kafin a ce ya ci haramun, babu. Da zai sai abu 1,000 ya sayar da shi 100,000, wannan ribar da ya samu ba haram ba ce, illa dai tana da ƙarancin albarka, abinda sunna ta nuna mana kenan. Akwai sharaɗi guda wanda malamai suke faɗa, idza kana lisil'ati si'run ma'rufun fi suq, idan ya kasance wani kaya yana da farashinsa sananne a kasuwa, an riga an san wannan kaya farashinsa kaza ne, domin akwai irin waɗannan kayan waɗanda su farashinsu a yanke yake a kasuwa, ba a ma ciniki a kai. To ba ƙauye ya shigo gari, da ka gan shi a bakin hanya kafin ya je kasuwa, kai me zaka je saya? Sai ta ni zan tafi neman bokiti. Ce to ba ni 10,000 zan kawo ma bokiti. Ashe bokiti gaba ɗaya bai fi 500 ba. Ba ƙauyen nan ya ɗauki 10,000 ya baka, kuma babu wanda bai sani ba a garin gaba ɗaya kuɗin bokiti bai wuce 500 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan ribar da ka samu ba halal ba ce, sai in ba ƙauyen nan ya shiga gari ya bincika ya san gaskiyan al'amari game da kuɗin bokitin nan, duk da haka ya ƙyale ka ya tafiye shi, to a wannan lokaci ne kake cin halal. Amma idan bai shiga ba, wannan ciniki ba halatta shi ba. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1518. La talaqawul jalaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku tari masu kawo kaya, wa man talaqahu fashtara minhu, wanda ya tari mai kawo kaya kasuwa ya tare shi a bayan gari sai ya sai kayan shi ya biya shi wannan kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ata sayyiduhu suqa fa huwa bil khiyar. Lokacin da mai wannan kaya ya iso ga kasuwa yana da zaɓi, imma wancan ciniki da aka kulla ya zartas ko kuma ya fasa. Wannan shine kaɗai sharaɗin da aka samu cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da cinikayya. Don haka yasa bayani ya zo cikin fatawar lajina mujalladi na 13 shafi na 19. Malamai suna cewa laisatil arbahu fi tijarati mahduda, ita riba wajen kasuwanci ba ta da iyaka, bal tattabi'u ahwal al-ardi wa talab. Riba tana bin yanda kaya farashinsa ke canzawa a qillatan wa kasra, wajen rashin yawan kayan ko kuma wadatuwar kayan, yanda farashi ya canza, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke hukuntawa. Don haka duk abin da ɗan kasuwa ya samu halal ne gare shi. Lakin yustahsanu lil muslim tajiran aw ghayruhu an yakuna sahlan samhan fi bai'ihi wa shara'ihi. Sai dai duk da haka Ana son ɗan kasuwa musulmi ya kasance mai sauƙi ta wajen cinikayyarsa, wajen saye da sayarwa. Wa Allah ya tahiza fursata gaflati sahibihi fa yakhda'uhu. Bai kamata mutum ya yi la'akari da lokacin da wato abokin cinikinsa ya kasance ya rafkanu, ya jahilci wani abu, sai shi ɗan kasuwa ya cuce shi ta wannan lokaci. Fil bai'i wa shira, bal yura'i haqqal ukhuwa al islamiyya. Abin da ya kamata shine 'yan kasuwa su kiyaye hakkoki na 'yan uwantakan musulunci, wato bai kamata musulmi ya yi ƙoƙarin cutar da ɗan uwansa ba. Suna cewa kasbu tajiri gairu mahdudin bi nisbatin shar'an. Yawan riba ga ɗan kasuwa wato shari'a ba ta ƙayyade shi ba. Lakin la yajuzu lil muslim an yakhda'a man yashtari min. Duk da haka bai kamata mutum ya yaudari wanda ya zo wajensa zai sayi wani kaya ba, bai kamata ba. Fa yabi'uhu bi ghairi si'rin ma'ruf fi suq, ya sayar masa kaya da farashin da ba shi aka san ana saya ba a kasuwa, wannan bai kamata ba. Allah ya gane fi rabi. Sannan in ɗan kasuwa zai sai da kayan, to shari'a ta faɗaitar da shi kada ya tsuga farashin kayan, wato kada ya tsuga mar kuɗi yadda zai samu riba mai yawa. Bal yakunu samhan idza ba'a wa idza ishtara, li hass an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala samahati fil mu'amala. Ya kamata ɗan kasuwa musulmi ya zama mai sauƙi lokacin saya, mai sauƙi lokacin sayarwa, lokacin da ake karɓan bashi gurinsa, lokacin da zai bi wato ya karɓo bashi. Duk waɗannan lokuta ana son ɗan kasuwa ya zamanto mai sauƙi matuƙar musulmi ne, saboda manzon Allah ya faɗaitar akan haka. Yana fatawar lajna, mujalladi na 13, shafi na 62. Don haka duk mutanen da suka riko da shari'ar Allah, waɗannan mutane suna samun albarka a rayuwarsu ta duniya har zuwa kiyama. Kai ɗan kasuwa kana buƙatan cinikinka ya zamanto yana da albarka, harkanka tana haɓaka, sai kana bin malamai ana baka manyan layu. Ga abin da za ka yi ka samu sauƙi, ka samu albarka a cinikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi sauƙi a harkokinka, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa maka albarka. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ya mana ishara da ire-iren waɗannan, kamar misali suratul Jinn ya ce wa Allah wistaqamu ala tariqa.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wa Allah istaqamu ala tariqa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da dai za su daidaitu akan hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, da za su daidaitu akan hanyar Allah, la askainahum ma'an gadakan, da mun ba su ruwa mai yawa. Wato ƙasa ko da tana cikin fari, idan mutanen wannan ƙasa suka koma ga Allah, to wannan ƙasa Allah zai raya ta. Ga kuma a suratu Taha da Allah ke ce mana fa imma ya'tiyannakum minni hudan.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Wa man a'rada
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, imma shiriya ta zo muku. Allah yana gaya ma ‘yan adam, in shiriya ta zo muku, in na turo wani annabi ya zo muku da saƙona, faman ittaba hudaya, to wanda ya bi shiriya ta daga cikin mutane, fala yadhillu wala yashqa, ba zai bace ba kuma ba zai samu wahala ba. Duk wanda ya bi shiriya ta to baya shiga cikin wahala. Wa man a'rada an zikiri, wanda ya bijire ma wato littafin da na aiko, ya zamanto babu ruwansa da tunanin Allah, babu ruwansa da bin hukuncin Allah, fa inna lahum ma'ishatan banka, wannan yana da wata rayuwa mai cike da kunci. Kenan abin da ke sauwaƙe ma rayuwa ta ɗan adam ita ce biyayya ga Allah da kuma manzonsa. Wani misali yanda ya faɗa mana ya ce walau annahum aqamu tawrata wal injila.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل لأكلوا من فوقهم
Wa Wa ma unzila ilaihim min rabbihim.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Walau annahum aqamu at-taurata wal injil, da dai za su yi aiki da littafin at-taura, su yi aiki da littafin al-injil, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da wannan littafin al-qur'ani, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da mutane sun ci arziki ta saman su da kasan su, ba tare da an gaya maka irin arzikin da Allah zai baku ba. Da dai za ku yi aiki da littafan da Allah ya saukar muku, to kuwa da kun zauna lafiya, kun ci arziki sama da ƙasa. Minhum ummatun muqtasida wa kasirun minhum sa'a ma ya'malun. Wannan ya dace da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam: taraktu fikum amrayni, zan tafi in bar duniya, amma zan bar muku al'amura guda biyu, lan tabillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa bacewa ba muddin kuna riko da waɗannan al'amura guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kitaballahi wa sunnata nabiyhi, zan bar muku littafin Allah, zan bar muku sunnar annabinsa. Riwaya ta al-Imam Malik da kuma hadisin da riwayar al-Imam Bukhari da al-Imam Tirmidhi: taraktu fikum ma in tamassaktum biha lan tabillu ba'di abadan, kitaballah wa sunnata rasulih. Zan tafi amma zan bar muku abubuwa guda biyu waɗanda in kun yi riko da su ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada. Duk wanda ya riko da littafin Allah, ya riko da sunnar Manzon Allah, to yana cikin tsira a kowane zamani kuma a kowane hali. Don haka yasa waɗanda suke aiki da karantarwar sunna ya zama to ɗan kasuwa ne mai kirki, mai taimakon jama'a. Ta wani mutumi ba ka raba kasuwancinsa da samun haɓaka. Allah zai zuba masa albarka cikin wannan dukiya, musiba ba za ta ringa aukan mata ba. Amma cewar Allah ya haramta ɗan kasuwa ya ninka riba, wannan babu hujja cikinsa. Wannan ayan ba ta magana akai, don haka yasa muka ce waɗanda suke fassara wannan aya da cewa tana magana akan riba ne sun yi mummunan fassara. Abu'afan mudha'afa ba wai ana magana ne akan riba na ɗan kasuwa ba, ana magana ne akan riba, kuɗin ruwa. Sai kuma kuskuren fassara na biyu da aka samu game da wannan aya. Wannan kuskure an same shi ne wajen malamai na zamani. Malaman da ba a taɓa samun malamin da ya kuskure wajen fassarar wannan aya ba sai a wannan zamani. Magabata ba su yi kuskure ba. Bi ma'ana inna ma kana hadha min al-ulama al-mu'asirin man qala bi jawazi akli riba wa ta'amul bihi idza kana ghayr mudha'af. Akwai malamin da ke cewa ai abin da Allah ya hana game da cin riba na banki, wato interest kenan, kuɗin ruwa. Ka lura da ayan nan, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah bai ce la ta'kulu riba ya shiru ba, ya ce adhafan mudha'afa. Kar ku ci kuɗin ruwa, sai ce ninkin ba ninki. Ashe ba wai cin kuɗin ruwan ne haram ba, ninninkawan shine haram. Sai aka samu malamin da yake ba da wannan fatawa yana cewa don haka cin kuɗin ruwa halal ne a cikin Alkur'ani, wato interest na bankuna halal ne, saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba. Da a ce ya tsaya haka to an sani riba ce Allah ya haramta, amma sai ya ce abu'afan mudha'afa. Ashe abu'afan mudha'afa shine aka haramta ba riban ba. Kada ku ci kuɗin ruwa wanda aka ninka ninkin ba ninki. Sai malami ya ce don haka idan aka ce an samu kuɗin ruwa interest wanda bai wuce 5%, a to ai wannan ɗan kaɗan ne, wannan babu laifi. Ba a taɓa samun malamin da ke ganin fassarar wannan aya haka yake ba sai wannan zamani. Daga nan aka fara samu. فلم يقل أحد منهم بجواز أكل الربا إذا كان غير مضاعف، وإنما حملوا القيد في الآية على أنه قيد أغلبي لا مفهوم له. ما لمن دا Duk malamin da ya fassara wannan aya baya fassara ta a wannan tsari cewa Allah ya halatta cin riba, wannan ba shine abin da shari'a take nufi ba. Cewar abin da aka haramta game da cin riba wato shine mai yawa wanda ya zama ninkin ba ninki, kamar misali a baka bashin 100,000 sai ya zamanto 100,000 nan ya haifar da kuɗin ruwa miliyan 1, to wannan shine haram. Amma idan 100,000 nan zai haifar da kamar ɗan 1,000 da ɗan 2,500 haka, kaga ƙaramin interest kenan, wannan babu laifi. To wannan shirme ne. Dalili kuwa saboda shi Allah ya gama karkare magana, abinda ake cewa akwai abinda ake cewa mantuqatun sariha, ayar da ta fito ta yi magana ƙarara wanda ba ta buƙatan tawili, wanda shi ake cewa al-mantuqa as-sariha. Aya ta yi magana a cikin Alƙur'ani wanda ba ta buƙatan wani malami ya fassara maka. To irin wannan aya hujjanta yana da ƙarfin gaske. Wato ita riba, idan ma ka ce wannan ayan ta suratu Ali Imran tana nuna halalcin riba ɗan kaɗan, to akwai ayan da tafi wannan ƙarfi wacce ba ta buƙatar fassarar wani malami. Suratul Baqara aya ta 278, ya ayyuhal ladzina amanu taqullah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Fa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Kaga wannan aya ta suratul Baqara aya ta 278 ba ta ma buƙatar wani ya fassara maka. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku kiyaye Allah, wazaru, ku bar ma baqiya, abin da ya ragu, minar riba, na kuɗin ruwa. Kace abin da ya ragu, kaga kenan 1% ne, 2% ne, 5% ne, 100% ne, 1000% ne, abin da duk ya ragu Allah ya ce ku bashi. Kaga wannan aya ita ce ake kira wato al-mafhumu sariha, wanda ta fito da bayani fahimtacce ƙarara, baya buƙatan fassarar wani malami. Kuma a ƙarshen ayan ma Allah ya ce in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani, in dai kuna da imani to ku bar duk abin da ya rage, duk abin da ya saura game da al'amari na kuɗin ruwa. Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan kuwa ba ku bari ba. Kaga kenan da aka ce fa in lam taf'alu alal itlaq, da dai a ce akwai buƙatar a ɗan rage 1% zuwa 5%, dan idan percentage ɗin ba shi da yawa da Allah ya yi bayani, amma bai yi bayani ba sai ya sake maganar. Ya ce fa in lam taf'alu, idan ku bar duk abin da ya shafi riba ba, fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi, to ana gaya muku ku shirya a yi faɗa tsakaninku da Allah da manzon shi. Kaga kenan babu sassauci gaba ɗaya dangane da al'amari na riba. Wannan aya ta gama magana a kai, kuma ga hadisin manzon Allah. In ka dawo ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi na Abdullah bin Hanzala radiyallahu anhu, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dirhamu riban ya'kuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lam, sule ɗaya na riba wanda mutum yake ci yana sane da cewa riba ce, ya ci wannan sulan guda, ashaddu min 36 ziniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi tsanani a wajen Allah fiye da zina guda 36. Sule ɗaya na kuɗin ruwa da mutum ya ci, tsananinsa a wajen Allah, girman zunubin a wajen Allah ya fi zina sau 36, in ji Annabi Muhammad. Kaga dai zina tana cikin manyan zunubai, amma sule ɗaya na kuɗin ruwa haɗarinsa ya fi zina. Sannan ga hadisin Ibn Majah, riwaya ta Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-riba sab'una huban, wato ita riba zunubi kamar guda 70 ne. Aisaruha, mafi sauƙi daga cikin babukan riba, An yanka harratul ummuhu, a ce mutum ya tara da uwarsa da ta haife shi. Wanda shi da mafi sauƙi daga cikin wato laifuka da ake samu a dalilin cin kuɗin ruwa. Mafi sauƙi shine ka daidaita girman zunubin da a ce mutum ya tara da kuma shi. Allah shi kare. Wanda hadisin nan Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1844. Saboda haka wanda zai nuna maka cewa kuɗin ruwa idan kaɗan ne yana halatta, babu wannan hujja. To amma an samu malaman da suka yi ta ƙoƙari saboda su burge turawan yamma su halatta al'amarin da ya shafi mu'amala da kuɗin ruwa. Suka ɗauko wannan aya ta suratu Ali Imran, suna cewa ai abin da Allah yake nufi shine kada a ninka wajen kuɗin ruwa, amma idan dai ɗan kaɗan ne babu laifi. Wanda ya jagorance su akan irin wannan da'awa shi da wani babban malami na ƙasar Masar da ake kiransa a Sheikh Muhammad Sayyid Tantawi, wanda ya rasu ranar 10 ga watan 3 shekara da ta wuce, bara bara ya rasu, Allah madaukake masa rahama. Sheikhul Jami' al-Azhar, babban malamin jami'a ta al-Azhar, yana da wannan fahimtar. Shi ne babban malami da ke da wannan fatawar cewa riba, wato interest, idan kaɗan ne yana halatta, saboda maganar Allah da take suratu Ali Imran, la ta'kulu riba abu'afan mudha'afa. Shi a fahimtar sa, ai Allah ya ce kada ku ci riba, sai ya ce linkin balinki. Me ma'anar ninkin balinki? Kenan ana nuna cewa shine laifin, ba wai cin riban ba ne. Don haka inda za a samu riba ɗan kaɗan, ta wannan babu laifi, ba a cewa mutum yana da zunubi a wajen Allah. To amma malamai ba su sallama masa ba, don babu shakka fatawa ce ta son zuciya. Abinda malamai suke kiran maganar Allah da yayi wannan ayar cewa abu afan mudha'afa, ana ce masa alwasful kashif, ko a ce masa as-sifatul kashifa. Kamar misali, kana karanta alqur'ani zaka riƙa samun irin wannan magana. Da za ka ɗauke magana, wannan magana ba za ta samu na ƙasa ba, wanda shi ake cewa alwasful kashif. Kamar misali, da za ka ɗauke abu'afan mudha'afa, wannan ayan dai kowa ya fahimci abin da take karantarwa. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba wattaqullaha la'allakum tuflihun. Kaga ka ɗauke abu'afan mudha'afa, duk da haka ayan ta ba da ma'ana. To kenan abu'afan mudha'afa da aka kawo, tasirin sa ma'ayan wato ta sashin tsananta magana ne akan matsalar riba, ba wai ta sashin ma'anar shi kansa ba. Wato bai ba da ma'ana ma'ayan wata ma'ana daban, illa dai ya ƙarfafa maganar da ake yi a cikin wannan aya. Wannan shi ake cewa alwaqful kashif. Ba shi da tasiri ta wajen fassara, yana da tasiri ne ta wajen balaga na wannan aya. Wato ta sashin balaga shine ake samun tasirin irin wannan magana, amma ta sashin fassara ba shi da wani tasiri. Kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai irinsa a cikin Alkur'ani wurare da yawa. Amma da a ce kalmar da Allah ya faɗa a cikin wannan aya abu mudha'afa, da a ce bai kawo ta a matsayin alwasful kashif ba, malamai suna cewa za ta zo da alwasful mu'assir, wato siffa mai yin tasiri. Taukidi ne cikin aya, kuma taukidin yana tasiri ma ma'anan aya. To wannan yana da bambanci da alwasful kashif, kamar yadda Allah madaukake ya faɗa cikin wannan aya. Akwai misalai da dama a cikin Alqur'ani. Ka dubi suratul An'am. Allah madaukake ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Wannan ayan ta suratul An'am, aya ta 38, tana ba mu misalin abin da ake ce ma alwasful kashif. Allah ya faɗi magana a cikin Alƙur'ani, alhali ba ma'anar maganan Allah yake nufi ba. Ya kawo wannan maganan ne saboda balaga na wannan ayan, ba ma'anarta ba.
Kaga Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a nan duniya, wala ta'irin, babu wani tsuntsu, sai Allah ya ce ya tsiru bi janahihi, wanda yake tashi sama amma da fuffuke. Tsuntsu wanda yake tashi sama amma da fuffuke. Kaga kalmar da Allah ya faɗa ɗin nan, ya tsiru bi janahihi, babu wani tsuntsu mai tashi sama da fuffuke. Akwai wani tsuntsun da zai iya tashi babu fuffuke? Babu wannan tsuntsu. Amma me yasa Allah ya faɗa wala ta'irin yatiru bi janahihi? Malamai suka ce wasfun kashifun, fa laysa hunaka ta'irun yatiru bi janahihi, dan babu wani tsuntsu wanda dama zai iya tashi sama sai fa inda fuffukensa. Shi yasa Allah ya ce wala ta'irin yatiru bi janahihi, wannan wasfun kashifun ne. Allah ya ce illa umamun amsalukum ma farraqna fil kitabi min shay'in thumma ila rabbikum tuhsharun. Kenan da za ka ɗauke ya tsiru bi janahihi, da za ka cire daga wannan ayan, ma'anar ayan za ta fito. Wato ko da akwai ya tsiru bi janahihi, ko da babu ya tsiru bi janahihi, ma'anar ayan ta samu. Kamar wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin illa umamun amsalukum. Kaga magana kenan, babu wata dabba a duniya, babu wani tsuntsu face dukkan su al'ummomi ne kamar ku mutane. Haka Allah yake nufi, abin da yake nufi kenan. Amma sai ya kawo ya tsiru bi janahihi saboda ƙarfafa balaga na alqur'ani. Duk da cewa malamai suna cewar abin da Allah ya faɗa hakan gaskiya ne, saboda ya faɗa ne saboda wata balaga, saboda wata hikima. Abin nufi, akwai tsuntsun da za a yi nan gaba wanda zai tashi babu fuffuke. Wato abin da Allah yake nufi kenan, saboda an samu jirgin sama. Amma asali a zamanin manzon Allah har zuwa zamunna na shekaru da yawa da suka wuce kafin a kera jirgin sama, wanda ya karanta ayan nan zai ce maka, to ya za a yi a samu tsuntsu wanda zai tashi sama amma ba fuffuke? Kaga abu zai rudar da shi, babu tsuntsun da zai iya tashi babu fuffuke. Amma yanzu an yi ga tsuntsu na tashi sama kuma bai da fuffuke. Kenan Allah ya faɗa bisa la'akari da alwasful kashi, sannan kuma da akwai hikimarsa, akwai mu'jiza ta alqur'ani da kuma balaga wacce Allah maɗaukaki ya sanya cikin littafin. Sannan na uku, Allah ya faɗi wannan magana saboda ko da an samu tsuntsu wanda baya iya tashi, to wannan tsuntsu ba a sanya shi cikin tsuntsaye, sai a mai da shi cikin dabbobi. Wato abin da Allah ke nufi kenan. Don haka yasa kaga jimina, jimina ake ce mata ko? Jimina ba ta iya tashi da fuffukenta. To amma don haka yasa ba a sa jimina a cikin tsuntsaye, domin jimina ba za ta iya tashi sama da fuffukensa ba. Amma in ka sa ta cikin dabbobi, malamai suna cewa da za ka tara dabbobi yadda Allah madaukake ya faɗa cikin ayan nan, ma min dabbatin, kenan a kawo doki, a kawo jaki, a kawo alfadari, a kawo jimina. Kaga jimina yana babi na tsuntsaye ko? Sai a sa su yi layi, sai a ce to a gwada gudu. Wallahi hatta doki ba zai kama kafan jimina ba, saboda shi jiminan tun da yake baya iya tashi da fuffukensa, to Allah ya dawo da shi cikin babi na dabbobi, baya cikin tsuntsaye. Malamai suka ce jimina yakan yi tafiyar kilomita 60 a awa ɗaya. Kilomita 60, sannan idan ya zabura wajen gudu, tsakanin kafarsa guda da wancan kafan ana samun mita 8 zuwa 10. Wani doki ne zai iya wannan gudu? Saboda haka sai Allah ya ɗauko jimina sai ya dawo da shi babi na dabbobi, saboda me? Saboda baya iya tashi da fuffukensa. Don haka yasa idan Allah ya faɗi magana cikin Alƙur'ani, to yakan faɗe ta da balaga da kuma wato wani ilimi wanda ya bar wa kansa sani. Kamar yadda ya faɗa yake wala ta'irin yatiru bi janahihi, tsuntsu mai tashi da fuffukensa, saboda Allah ya san za a samu tsuntsun da yake iya tashi kuma bai da fuffuke, kamar yadda yake faruwa a yanzu. Ga wani misali a suratu Fussilat, Allah yake kul innama ana basharun mislukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم هم كافرون.
Wato Allah yakan faɗi magana cikin Alƙur'ani alhali ba ma'ananta yake nufi ba, shine ake cewa alwasful kashi, kamar yadda ya faɗa mana ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa. Allah yake kada ku ci riba, sai ya ce ninkin baninki. To kar ka ɗauka ninkin baninkin ne shine abin da Allah ke nufi. Kada ku ci riban shine ma'anar Allah, amma ninkin baninki ya faɗa ne saboda balaga, wanda kuma akwai hikimarsa. Sai ka koma kamar ilimin balaga na Alkur'ani zaka fahimci meye dalilin da yasa Allah ya faɗi wannan. Shine malamai suke ba da misali da aya ta 6 ta suratul Fussilat. Allah maɗaukaki ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, kace musu ya kai Muhammad, ni mutum ne kaman ku, ni mutum ne kaman ku, yuha ilayya, amma an mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin bautan ku abin bauta guda ɗaya ne, fastaqimu ilayhi, sai ku daidaitu ga Allah, wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafararsa, wa wailul lil mushriki, kuma kaito ga masu shirka da Allah, alladhina la yu'tuna zakata, waɗanda ba sa ba da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, sannan su masu kafircewa ne game da lahira. Kun gani cikin ayoyi, cikin ayan da muka karanta ɗin nan akwai wani lafazi wanda Allah ba shi yake nufi ba, ya faɗe shi ne saboda balagan wannan aya. Aka ce fawailul lil mushriki, magana ta gari. Sai Allah ya ce allazina la yu'tuna zakata. Allazina la yu'tuna zakata ba shine abin da Allah ke nufi ba. Abin da Allah ke nufi wailul lil mushrikina, kaito ga mushrikai, wa hum bil akhirati kafiruna, wanda ma can sun kafirce wa lahira. Dalilin da yasa aka ce allazina la yu'tuna zakata sifatun kashifa ce, saboda ai la yujadu mushrikun yu'ti zakata, akwai wani kafirin da yake ba da zakka ne? Aka ce kai to ga kafirai amma waɗanda ba sa ba da zakka. Ka taba ganin kafiri ne ba da zakka? Saboda haka cewa allazina la yutuna zakata Allah ya faɗa ne wasu kashif kawai, ba wai yana nufin ma'anarsa ba. In ka duba Nailul Awtar na al-Imam Shawkani, mujallal na 7 shafi na 10, kitabu dima'i, babu ijabil qisas bil qatl al-amdi, ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah dan Mas'ud ya ruwaito maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa la yahillu damu imri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihda salatin. Jinin mutum musulmi baya halatta a zubar sai a dalilin ɗayan uku, ko dai a sayyibu zani bazawari ne, wato wanda ya taba aure aka samu yayi zina, wa nafsu bin nafsi, ko kuwa ya kashe wani ne, to nan dole za a kashe shi saboda alqisas, matuƙar wato ba a yafe masa ba. Wa tariku lidinihi, wanda ya bar addininsa, al-mufariqu lil jama'a shine wanda ya rabu da jama'ansa. Kaga wannan hadisin ba ma ayar alqur'ani bace, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, amma ita kanta maganar manzon Allah din akwai sifatul kashifa ciki, akwai balaga. Balagar da take ciki, in ji al-Imam Shawkani, ka duba Nailul Awtar, yana magana akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu imri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta a zubar. Magana ta kare, da sai ya ce illa bi ihda salatin kawai, amma sai ya ce yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Akwai wani musulmin da baya shaida wannan ne? La yahillu damu imri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta a zubar. In aka ce mutum musulmi, dama an sani yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Amma duk da haka sai manzon Allah yake musulmin da ya shaida cewa babu abin da ya cancanta abauta masa sai Allah, kaga wannan tauhidi ne kawai. Saboda dama kowane musulmi yashhadu an la ilaha illallah wa annahu rasulullah. Don haka al-Imam Shawkani ya ce hada wasfun kashifun, wannan balaga ce aka samu cikin maganar manzon Allah. Li'anna al-muslima la yakunu musliman illa idza kana yashhadu tilka shahada. Saboda ai bayan da za a yi mutum ya zama musulmi dama sai an same shi da shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Don haka yasa in ka dubi riwayoyin wannan hadisin, sabanin riwaya ta Abdullah bin Mas'ud, ba za ka ga wannan al-i'tiraf da aka samu a gaban shi ba, a cewa yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. A riwayar na Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu imri'in muslimin Illa min salasati, shikenan. Kaga ba a samu ya ce la yahillu damu imri'in muslimin sai a ce yashhadu an la ilaha illallah. Don imri'un muslimun da'iman an riga an san yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, amma manzo Allah ya faɗa saboda ƙarfafa wannan magana. Haka kuma wato a riwaya da aka samu wasu sahabbai baya ga Nana Aisha, zaka tarar babu wannan lafazi na yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Saboda haka ƙara wannan kalmar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka ne saboda ƙarfafa maganarsa ga sahabbai da nuna darajar musulmi a wajen Allah. Don haka idan aka ce wasfun kashifun, ana nufin ƙari da aka samu a cikin magana saboda ƙarfafa maganar, amma ba don ƙara ma'anar wannan maganan ba. Wannan shine ilimi na balaga wanda yana cikin Alƙur'ani. Kamar misali kuma a suratu Ali Imran aya ta 187 Allah yake wa iz akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Suratu Ali Imran aya ta 187 Allah yake wa iz akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba. A lokacin da Allah ya ɗauki alkawarin waɗanda aka ba su littafi, al-Yahudu da Nasara, Allah ya ɗauki alkawari wajen su. Alkawarin da Allah ya yi da su, latubayyinunnahu lin-nas, lallai za ku bayyana wannan gaskiyan ga mutane. Sai aka ce wala taktumunahu, ba za ku ɓoye ba. Me ma'anar kuma wannan? Lallai za ku bayyana shi ga mutane, sai aka ce ba za ku ɓoye ba. Da kaga shi ma'ana guda ce ko? Da aka ce ba za ku ɓoye ba, duk wanda aka ce ka bayyana ya san ma'anar abin da ake nufi, kada ka ɓoye. Amma sai Allah ya ce za ku bayyana, ba za ku ɓoye ba. Me ma'anar ba za ku ɓoye ba? Sai sifatul kashifa ce. Wannan taukidi ne na balaga, baya ƙara ma'ayan wani daɗin ma'ana. Saboda idan aka ce za ku bayyana gaskiya ga mutane, to daga sun san abin da ake nufi, ba sai an ce kada ku ɓoye. Ana daɗa maimaita magana kenan. Abin da aka faɗa ɗazu ne dai ake maimaita shi, saboda akasin bayyanawa shine ɓoyewa. Don haka wala taktumunahu wasfun kashifun ne la munshi'un, wato kenan baya samar da wata ma'ana na daban. Don haka yasa da zaka cire daidai wannan gurin, ma'anar ayan za ta tafi daidai ba tare da an samu nakasu ba. Wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi fanabazuhu wa kaga maganar aya ta tafi daidai, kowa ya fahimci abin da ake nufi, ko da baka sa wala taktumunahu ba. Amma me yasa aka kawo wala taktumunahu? Saboda balagar wannan aya. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala, ka san shi alqur'ani baya ga cewa magana ce ta Allah, sannan kuma an tsara shi da wata hikima yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya zamanto littafi mafi girma ta wajen mu'jiza mai tabbata har zuwa ƙarshen zamani. Ba yanda za a yi ɗan adam ya kawo tsari irin na alƙur'ani. A don haka yasa Allah sai ya dinga saka wasu hikinkimu a cikin alƙur'ani yanda zai tsara littafin da kuma yanda zai ƙara ƙarfafa maganar da ke cikin alƙur'ani. Amma asali magana mai ba da ma'ana an santa, maganar da take ƙara wa magana kwalliya ita ma malamai sun santa. Wannan abin da zai baka fahimta shi shine ilimin balaga. Haka in ka dawo suratul Hajj aya ta 46, Allah madaukake ya ce afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Suratul Hajj aya ta 46, afalam yasiru fil ardi, mai ya hana mutane su yi tafiya cikin duniya? In kun yi tafiya za ku ga abubuwan ban mamaki, za ku ƙara samun tsoron Allah.
Za ku samu damar yin tunani. Allah ya ce fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Idan sun yi tafiya za su samu zukata wanda za su yi hankali da su. Ana yin hankali da wani abu in banda zuciya? Babu abin da za ka yi hankali da shi in banda zuciya, amma Allah sai ya kawo ya aqiluna biha saboda ƙarfafa maganar wannan gurin. Da za ka cire wannan maganar za ta yi ma'ana. Fatakuna lahum qulubun aw adhanun fa innaha la ta'mal qulub, la ta'mal absar, walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Amma sai Allah yake ya aqiluna biha don tawkidi, wato saboda ya ƙarfafa maganar da yake faɗa. In mutum ya bar gida to fa zai samu ilimi. Wannan dama malamai sun faɗa, duk wanda ya bar gida to insha Allah zai ilimi kafin ya dawo. To in kuwa zaka bar gida zaka ga abin da zai sa maka tunani. Fatakunu lahum qulub, fatakuna lahum qulubun, za su samu zukata yaqiluna biha, wanda za su yi hankali da su, wanda za su yi hankali da su, kamar kenan akwai zuciyar da ba a hankali da ita. Aw azanun, ko su samu kunnuwa yasma'una biha, wanda za su iya jin magana da su. Wannan duk tauƙida ne wanda baya daga cikin asali abin da Allah ke nufi ga mutane. Wato tafiyar ita ce ake son da kayi, in kayi zaka ga abin da zai sa kayi hankali, shine abin da Allah ke nufi. Amma da aka kawo yaqiluna biha, yasma'una biha, waɗannan dukkan su wasun kashifun ne da malamai suke faɗa. Haka nan a suratul Baqara aya ta 192 Allah ya ce wa atimul hajja wal umrata lillah.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Sai ce haka ne. Wannan aya ta 196 ta suratul Hajj, Allah yana magana akan matsala ta aikin hajji a ciki, kuma a taƙaice Allah yana magana ga wanda ya aikin hajjin tamattu'i. Duk wanda ya yi aikin hajjin tamattu'i to dole ne sai ya yanka rago, akwai yanka a kansa. Yasa Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hajji, faman lam yajid, wanda ba shi da hali yanda zai yanka rago saboda yayi aikin hajjin tamattu'i, sai Allah ya sake ba shi dama. Akwai dama ta wanda yake wato matalauci ne, ba shi da hali yanda zai yanka rago, fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, sai yayi azumin kwanaki guda uku a can, wato daga cikin kwanakin aikin hajji, yayi azumin kwana 3 a Makka, wa sab'atin, yayi kwanaki 7 idza raja'tum, lokacin da aka dawo gida. Sai Allah madaukake ya ce tilka asharatun, to ka kara da mene? Kamila ko? Tilka asharatun, 10 kenan. Amma in ka ce kamila cikakku, malamai suka ce akwai 10 na ƙasashe? Akwai? Babu wani 10 na ƙasashe. Ya ce tilka asharatun, an ce 10 kenan, domin da an ce kai azumin kwana 3, yanzu an ce ka kara da kwana 7, ya ce tilka asharatun, magana ta kai kwanaki 10. Sai Allah ya ce kamila. Me ma'anar kamila? Cikakku. In ka ce cikakku, to shin akwai 10 na ƙasashe? Babu 10 na ƙasashe. To me hikimar kawo kamila? Malamai suka ce wasu kashi sun balaga ce ta alqur'ani. Allah ya kawo wannan kalma ne saboda daɗa tsara alqur'ani yanda zai yi ma'ana ya kama hankali, ya zama to yana da kwalliya. Yana daga cikin wannan misali abin da Allah ya faɗa a suratul Nisa'i aya ta 23, hurrimat alaikum ummahatukum.
حرمت عليكم أمهاتكم بناتكم حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Hukumar ladina min aslabikum. A suratul Nisa'i aya ta 23 Allah ya ƙirga mana matan da aka haramta wa musulmi ya aura. Daga cikin waɗannan mata sai Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum. An haramta muku auren agola waɗanda suke cikin ɗakunanku, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, agolan matanku waɗanda kuka tara da su. Allah subhanahu wa ta'ala yake allati fi hujurikum, waɗanda suke cikin ɗakunanku. Kaga wannan kalma na waɗanda suke cikin ɗakunanku bai ƙara ma'ayar wata ma'ana illa kawai ta wajen balaga, domin idan mace ka riga ka aure ta ya zamanto ka tara da ita, to wannan mata inda ka tara da ita, ‘yar da ta haifa haramun ne ka aura. Wannan ‘yar an kawo ta gidanka ko ba a zo da ita gidanka ba dai haramun ne. Amma shi Allah sai ya kawo Allah ce fi hujurikum, waɗanda ke wato waɗanda suke ɗakunan ku kenan, kamar agolan da ta zo, wanda ba ta zo ba halal ne, a haramun ne. Ko da ba a kawo agolan gidanka ba, in dai ka auri mace to ‘yarka haramun ne gare ka. Amma Allah ya kawo Allah ce fi hujurikum saboda ne wasfun kashif, daɗa tsara alƙur'ani da kawo balagarsa da fito da hikimarsa. Yana daga cikin abin da Allah ya ba da misali da shi inda yake magana a suratul Ahzab aya ta 32, ya ayyana nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلي في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Ya nisa annabi,
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
zaka sauke mana sura ne? Ya nisa annabi, Allah madaukake ce ma matan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku ba daidai kuke da wasu mata ba. In takaitunna, in kun kiyaye dokokin Allah kenan. Don haka fala taqba'na bil qawli, kada ku ringa tausasa maganar ku in za ku yi magana da mutane, domin idan mace tana tausasa muryarta, fasiki sai yayi sha'awarta. Fa yasma alladhi fi qalbihi marad. Wa qulna qawlan ma'rufa, idan za ku yi magana ku faɗi magana sananniya wacce babu alaman zato a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna, kuma ku tabbata a cikin gidajenku, don ba a ce ma ku zauna ba, wa qarna, ku tabbata a cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ku riƙa fita irin fita na jahiliyan farko. Kaga wannan kalma ta al'ula ba ta ƙara ma'ayan nan ma'ana, domin in ka ce tana da ma'ana to kenan an ba mu matan annabi damar su yi fita na irin jahiliya na biyu ko na uku ko na ɗayan nan ne kawai ba a ce su yi ba. Wato al'ula ita ce aka hana su. Saboda haka kalma ta al'ula ba ta da ma'ana mai zaman kanta, domin wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ku yi mummuna fita fita irin na jahiliya, shine kawai Allah ke nufi. An gane? Amma in ka ce al'ula yana da ma'ana ga aljahiliya ɗin nan, to kenan kana nuna cewar an ba su damar su yi fita na jahiliya na biyu ko na uku ko na huɗu, na farkon nan ne dai aka ce kar su yi fita irinsa. Alhali shi abin da Allah ke nufi fita irin na zamanin jahiliya alal itlaq haramun ne. Ya saboda haka kalma ta al'ula sai ta zamanto an kawo ta ne dan a daɗa tsara ayan, wato ma'ana balaga ta yadda zai kama hankali da kuma tsari irin na Larabawa. Akwai bayanin da al-Imam Tabari yayi, Allah madaukake masa rahama. Al-Imam Tabari shine shaykhul mufassiri, shine shugaban malaman tafsirin duniya, shine mutumin da ya fara rubuta littafin tafsiri na sunna. Al-Imam Tabari bil haqiqa malami ne mai ilimin gaske. Ka duba mujallaji na farko na 11, shafi na 314, yana fassara waccan aya da muka karanta ta suratul an'am. Yana cewa fa in qala qa'ilun fa ma wajhu qawlihi, kamar misali inda Allah yake cewa wa abin nan wala ta'ir yatiru bi janahihi, ya ce ta'irin yatiru bi janahihi, wa hal yatiru ta'iru illa bi janahihi? Kana iya tambaya akwai tsuntsun da zai tashi ne babu fuffuke? Sai Allah ya kawo babu wata dabba da take tafiya akan ƙasa, babu wani tsuntsu mai tashi da fuffukensa. Fama fil khabari an tayaranihi bil janahaini min al fa'ida, yake ce to me fa'idar kawo bayani game da cewa tsuntsu wanda ke tashi da fuffukensa? Sai al-Imam Tabari ya ce akwai duk kalman da ka gani Allah ya kawo ta a Alqur'ani tana da nata ma'ana da kuma dalili. Illa dai magana tana zama kamar kashi biyu. Akwai maganar da ake isar da ita gare ka ka fahimta, sannan akwai tsarin maganar da ake gwada maka kuma don ya nuna maka cewa maganar an yi ta ne da ilimi ba da jahilci ba. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara littafin sa akan irin wannan hanya. Al-Imam Tabari ya ce inna Allah ta'ala zikruhu anzala hadha al-kitab bi lisani qaumin, lokacin da Allah ya saukar da Alqur'ani ya saukar da shi ne da harshen Larabawa. Alqur'ani Allah ya kawo shi ne da harshen Larabawa. Wa ma yata'arafunahu bainahum, abin da Larabawa suka sani tsakanin su yasu, wa yasta'milunahu fi mantiqihim, yanda suke magana junan su Larabawa, wato khatabahum, ta wannan hanya Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana da Larabawan ya saukar musu da Alqur'ani. Kenan dama can suna da harshen su na Larabci, suna da tsarin yanda suke maganganun su, sai Allah ya saukar da littafi gare su. Idan littafin nan bai zo da tsarin da su suka saba ba, Za su ce wannan littafin ba na Larabawa ba ne, saboda mu a Larabci ga yadda muke yin abubuwan mu. To sai Allah, in ji al-Imam Tabari, ya ce fa idza kana min kalamihim, ya zamanto Alqur'ani Allah ya kawo shi da harshen Larabawa, don haka sai ya saukar da Alqur'ani a tsari na Larabci. Al-Imam Tabari sai ya ce su kuwa Larabawa a yanda al'adarsu take, idza arada mubalaga fil kalam, idan Balarabe yana son ya tsananta, ya nuna tsanantawa wajen magana, wanda hatta Hausawa sun ɗauko wannan ba su sani ba. Hausawa sun ɗauko, ban san kuma suka bilu ba, sun ɗauko wannan tsarin daga Larabawa alhali ba kuma sani ba. Balarabe idan yana so ya tsananta magana, in ji al'imamu Tabari, ya ce sai ya ce maka kallamtu fulanan bifami, na yi magana da wane da bakina. Ah, to dama ana magana ne da wani guri in ban da baki? Amma Balarabe sai ya faɗa haka, ya ce na yi magana da wane da bakina, wato da bakina na yi magana da shi. To dama ana magana da kane ko da kunne? Ai da baki ake magana. Me hikimar kawo da bakina? Kaga ya faɗa ne saboda taukidi, ƙarfafa magana. Ko Balarabe sai ce maka mashaitu ilaihi bi rijli, da kafafuna na taka na je gunsa. To dama da ka zaka tafi? Da kafafuna na taka na je har gurinsa. Wato kana nuna kamar ni in tashi zuwa har gidan wane da kafafuna, ba ban hau abin hawa ba. Saboda ƙarfafa magana sai ka kawo da kafafuna na tafiya. Al-Imam Tabari ya ce wannan al'ada ce ta Larabawa. Sannan za su ce darabtuhu bi yadi, na da kiwane da hannuna. To da me zaka dake shi dama? Ai sai da hannu ko? Shine khatabahum ta'ala, sai Allah ya magana da Larabawa da ya tashi saukar da Alqur'ani, sai ya kawo Alqur'ani da harshen da suka saba, wato da Larabci da kuma tsarin da suka saba. Don haka sai Alqur'ani ya zama to yana tafiya a irin wannan tsari, wanda in ka duba haka zaka tarar kamar kuma hatta al'ada ta Hausawa ita ma tana tafi da wannan tsari. Zaka ga ana faɗin haka, ai da kansa, wato ya tafi wajen wane da kafansa ya je gun wane. Kaga ya faɗa, shi bai san cewa maganarsa kamar akwai taukidi ba, domin ko da bai faɗi cewa da kafarsa ba, ai tafiya da kafa ake ko? Sai zaman to karfafawa ne ga wannan magana. Wannan shi ake ce ma wasu kashi, wanda ya daɗe a wato harshe na Larabawa tun kafin Allah ya saukar da Alqur'ani gare su, saukarwansa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Tabari ya ba da misali da tarihin Annabi Dawud alaihi salam, ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغي بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالقسط ولا فاحكم بيننا بالقسط فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
bil haqqi. Wa hal ataka naba'ul khasmi istasawwara al-mihrab. Allah yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin labarin masu jayayya da juna, wasu abokan gardama, labarin su ya iso gare ka kuwa? Wasu masu jayayya da juna, iz tasawwaru mihrab, lokacin da suka tsallaka sai ga su a wurin ibadar Annabi Dawud alaihi salam. Iz dakalu ala Dawuda, kwatsam sai ga su ga Annabi Dawud, fa fazi minhum, Annabi Dawud ya razana, saboda shi yana gani ya shiga wani wurin ibada daga shi sai Allah, sai ga mutane sun faɗo wannan guri. Kazu sai suka ce la takhaf, kada ka ji tsoro, khasmani baga ba'duna ba ala ba'din, mu biyun nan masu jayayya ne, ɗaya yana ƙoƙarin ya danna ɗaya, ya yi kwara ga ɗaya. Wannan dalili yasa muka kawo kanmu wurinka. Ake masu jayayya guda biyu, amma kuma sai aka ce istasawwaru, ya zo bil jam'i, kaga ya ɗara ma mutum biyu. Malamai sun yi ta magana akan dalilin haka, ana cewa saboda dalilin husumarsu shi yasa aka ce aka ba su lamiri na jam'i, istasawwaru mihrab, alhali mutum biyu ne. Sun taho ga Annabi Dawuda suna jayayya da juna, suka ce masa fahkum bainana bil haqqi, muna so kai hukunci tsakaninmu hukunci na gaskiya, wala tushtit, kada a samu kayi murdiya, kada kai zalunci, kada kai cuta.
Wahdina ila sawa'i sirat, ka shirya mu zuwa ga wato tsakiyar hanya madaidaiciya, hanya ta gaskiya. Sai ya ce masa inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'ja.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Mai jawabin farko ita inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatan, kaga dan uwana ɗin nan yana da tumakai 100 ba ɗaya, waliya na'jatun wahida, ni kuma ina da tunkiya guda ɗaya. To ai da ma an kace tunkiya ya kamata ma an gane ko? To wannan ya dace da maganar Bahaushe. A maimakon ya ce mace sai ya ce maka mata ɗaya. Sai dama in ka ce mace ana nufin mai guda ɗaya ne ko? In aka ce mata ba sun fi ɗaya kenan. To haka nan ya zo a wannan tsari, wato wannan yana da tumakai 100 ba ɗaya, ni kuma yana da tunkiya. In ya ce ina da tunkiya magana ta kai, sai ce wahida guda ɗaya. Tunkiya dama in aka ce tunkiya ai ɗaya ce, domin in ta fi ɗaya ba za a ce mata na'ja ba, sai dai a ce mata ni'ajin ko? Amma sai ce waliya na'jatun, sai ka wahida. Wahidan nan taukidi ne wanda sifatun yanda malamai suke faɗa, wato sifatun kashifa la munshi'a, Allah ya kawo ne saboda ƙarfafa balagar wannan labari da ake game da waɗanda suka kawo jayayyar su gaban Annabi Dawud alaihi salam. Ire-iren wannan suna da dama cikin Alƙur'ani. Saboda haka Allah Maɗaukaki ya ce ma musulmai, ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha, ku kiyaye Allah, wa dharu ma baqiya min riba, ku ƙyale duk abin da ya ragu na al'amarin riba, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Wanda wai cewar Allah abu afa mudha'afa, ninkin balinki, ba wai ana nufin sai ribar tana da yawa ba, komi kankantan kuɗin ruwa haramun ne. Shi yasa Allah ya ce in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani ku bashi. Da aka ce abu'afa mudha'afa, wannan sifatun kashifa ce, wato abin da malamai ke cewa taukidi ne aka kawo saboda ƙarfafa maganar hani na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma siffanta al'adar Larabawa, saboda tun kafin zuwan Annabi haka al'adar su take. Idan ka zo ka karɓi bashi 10,000, ce to bayan wata ɗaya za ka biya, amma in ya wuce wata ɗaya kuɗin na ya zama 15,000. In ya kai wata biyu dubun na ya kai, kuɗin na ya kai 20,000. In ya kai wata uku to ya kai 25,000. In kuwa ka bari ya shekara to 100,000 ne. To ana ka kuma ya riga ya san hanyar samun ka dama tana da kunci, ko kuma duk sa'ilin da kake bukatan ƙari in ka dawo sai ya ƙara maka kuma kuɗin ruwa ɗin. Ninkawa yake ninkin ba ninki har a waye gari ka gama ainihin kuɗin da ka karɓa ma ɗan kaɗan ne, bashin da yake kanka ya zama miliyoyi. Wanda tsarin Yahudawa ne wa addinin Musulunci yana faɗa da shi. Don haka yasa Allah yake cewa abu afan mudha'afa, ana ninkawa ana maimaitawa, wato ya zamanto kaman ɗabi'a ce ta interest, ya zamanto ana ninninka ta. To ko da ba a ninka ɗin ba, ko da kuɗin ruwa kaɗan ne, ko mai kankantar sa haramun ne. Saboda wancan aya wacce Allah Maɗaukaki ya hana mu, yana cewa in dai muna da imani mu nisanci duk abin da ke da alaka da kuɗin ruwa, in kuntum mu'minin. In kuwa ba mu yadda ba, to babu shakka Allah ya mana sanarwa.
فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Fa in lam taf'alu, idan ba ku bari ba, fa azanu bi harbin min Allah, to ana sanar da ku wani fada daga Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi da manzon shi. Allah shi kare mu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.